Gwamnatin jihar Kebbi ta sake buɗe makarantar Maga bayan watanni da kai hari. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Uganda ta kammala gangamin yaƙin neman zaɓe yayin da Museveni ke neman kwai. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da wannan Laraba a labaran Barka da Asuba, yau Laraba 24 ga watan Rajab na shekarar 1447 bayan hijirar da 14 ga watan Janairu na shekarar 2006 miladiya. Sunana Binta Abdullahi Fulani da kuma abokin aiki Nura Haruna Mudi. Jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zargi gwamnatin jihar Kano da tilastawa shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli su zaɓa tsakanin tafiyar ɓangaren sa da abokin hamayyarsa Dr. Abdullahi Umar Ganduje cikin matsin lamba. Tsohon gwamnan Kano ya bayyana haka ne a wani bidiyo da ɗaya daga cikin hadimansa Saifullahi Hassan ya wallafa jim kaɗan bayan dawowarsa Kano a jiya. A cewarsa, shugabanni da dama sun tuntuɓe shi suna korafi kai irin matsin lambar da ake musu. Domin rage wannan matsin lambar, Kwankwaso ya ce ya amince su ci gaba da sanya hannu akan abin da aka buƙace su, yana mai cewa har yanzu akwai lokaci kafin zaɓen 2027.
Tafiya rigima ta taso na a tafi a koma wajen Ganduje da Bola Tinubu, abubuwa mutane suke ta fama da ɓacin rai da rigingimu a wannan jiha. To duka yanzu ciyamomi da yawa sun bugo min waya, kansiloli kaɗan waɗanda suke da halin magana da ni sun yi magana da ni, da sauran waɗanda suke riƙe da mukamai da 'yan majalisar jiha duka sun yi mun, wasu sun yi mun magana irin halin da suke ciki. Wasu ba sa bacci, wasu sun shiga cikin ɗimuwa, waɗansu ma an ƙaƙƙara musu ruwa a asibiti. Wannan na ɗan tuntuɓi mutane wanda muka ganin ya dace domin a sama musu sauƙi, kuma akwai har yanzu akwai hakkinmu mai yawa a ɓangaren gwamnati wanda muke ganin ɗaukar wani mataki saɓanin wannan zai iya jawo cutar da mutane. Shi ne ga ya dace duka ciyamomi da kansiloli da zababbu da supervisory da dukkanin wanda aka je aka ce sa hannu, mu ba mu da matsala ya sa hannu.
Hukumar kula da asibitocin jihar Kano ta ce binciken farko ya tabbatar da kuskuren tiyata inda aka bar almakashi a cikin marigayiya Aishatu Umar bayan wata tiyata a asibitin Abubakar Imam Urology, al'amarin da ya sanadin mutuwarta. Sanarwar da mai magana da yawun hukumar Samira Suleiman ta fitar ta ce an dakatar da ma'aikata uku da abin ya shafa kai tsaye daga duk wani aikin kula da lafiya. Hukumar ta kara da cewa an mika al'amarin ga kwamitin ka'idojin aikin likitanci na jihar Kano domin karin bincike da ɗaukar matakin ladabtarwa. Ta kuma mika saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayiyar tare da jajantawa kan wannan babban rashi.
A nan kuwa, mazauna Rimin Keɓe da ke ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano sun shiga rudani bayan da wuta gobara ta tashi a wani gidan mai mai suna Wahida. Sun shaidun gani da ido dai sun bayyana cewa gobarar ta ɗauki kusan sa'a 1.5 kafin jami'an kashe gobara tare da taimakon al'ummar yankin su yi nasarar shawo kanta. Duk da dai tsananin gobara, ba a samu asarar rai ba cewar rahotanni. Sai dai kuma gobarar ta lalata dukiyoyi masu yawa da suka haɗar da babura masu kafa uku na adaidaita da sau kimanin guda takwas da tankin ajiyar mai, al'amarin da ya tayar da hankula a yankin.
Wata da ta tsira daga harin da aka kai cocin Katolika ta St. Francis da ke Owo a jihar Ondo a ranar 5 ga watan Yuni shekarar 2022 ta bayyana wa kotun tarayya da ke Abuja yadda ta tsira da kyar. Da take bayar da shaida a matsayin shaida ta uku a gaban mai shari'a Emeka Nwite, ɗalibar da ka a Cara a jihar Anambra ta ce harin ya faru ne yayin sallar Pentecost da ta fara misalin ƙarfe 8 na safe. Ta ce ɗaya daga cikin maharin ya yi mata barazana bayan zarginta da cewa ta ga fuskarsa, sannan ya jefa wani abin fashewa kusa da ita wanda daga baya ya fashe ya jikkata ta a kafarta ta hagu. Ta ƙara da cewa yayin da ta kai asibiti ta gagawar ɗan uwanta mai shekaru 2 a wajen harabar cocin wanda ya rasa ransa a harin.
To nan kuwa, gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya amince da sakin mutane da aka kama dangane da zanga-zangar nan da ta barke a yankin Ekpoma.
An saki rukuni na farko na mutane guda takwas, inda kwamishinan ilimi na jihar Paddy Iyamu ya tabbatar da cewar ɗalibai da aka tantance ne kawai aka saki daga cikin mutanen da aka kama. Da yake magana dai yayin ganawa da shugaban ƙungiyar ɗaliban jami'ar Ambrose Ali a Ifoma ranar Talata, gwamnan ya bayyana cewa ba ɗaliban jami'ar ne suka shirya rikicin da ya faru ba. Ya bayyana zanga-zangar da ta faru a ranar Asabar da ta gabata a matsayin aikin ɓata gari da babu wani dalili na shirya ta, waɗanda suke fakewa a kusa da makarantar domin tayar da rikici da kuma ƙwace kuɗi daga hannun ɗalibai masu bin doka.
A nan kuma, gwamnatin jihar Kebbi ta sake buɗe makarantar sakandare 'yan mata ta gwamnati GGCSS Maga bayan watanni 2 da 'yan bindiga suka kai hari makarantar suka sace ɗalibai 24 tare da kashe mataimakin shugaban makarantar. Bayan harin, gwamnatin ta bayar da umarnin rufe makarantar tare da wasu a yankunan da ke kewaye. Da take yi wa manema labarai bayani bayan taron tsaro da shugabannin makarantu a birnin Kebbi jiya, kwamishinan ilimin firamare da sakandare Dr. Halima Bande ta ce makarantar a yanzu ta shirya ta koma cikakken aiki. Ta ce an dawo da ƙwarin gwiwar iyaye da ɗalibai ta hanyar ba su shawarwari da kuma tura jami'an tsaro gaba ɗaya zuwa makarantar.
To nan kuwa, jami'ar Maiduguri ta musanta wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke kirarin cewa an kama wasu ɗalibanta a bisa zargin haɗa kai da ƙungiyar nan ta 'yan da ƙayar baya. A wata sanarwa dai da magatakardar jami'ar Ahmad Lawal ya fitar, ya bayyana kirarin a matsayin na ƙarya da kuma yaudara, yana mai jaddada cewar babu wani ɗalibi da aka samu da alaƙa da ƙungiyar ta 'yan da ƙayar baya ko ta ƙungiya ta masu tsatsauran ra'ayi. Ya ƙara da cewa jami'ar ba ta taɓa amincewa da tsatsauran ra'ayi ko kuma tashin hankali ba, kuma yana tana kan gaba wajen ganin ta yaƙi tsatsauran ra'ayi da inganta zaman lafiya da tallafawa tsaron ƙasa a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ya bayyana cewa al'ummar jami'ar ta Unimaid sun kashe wato suna tabbatar da ganin sun ci gaba da zama cikin lumana, wanda suka ƙunshi ɗaukacin ma'aikata da ɗalibai, kuma sun kasance masu bin doka da oda.
Hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i da manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta ce ta fara sayar da fam ɗin rajistar jarabawar UTME da DE na shekarar 2026 zuwa 2027. JAMB ta bayyana haka ne a wani sako da ta wallafa a shafinta na X a daren Talata. A cewar ta, rajistar za ta gudana daga Janairu zuwa Maris na 2026, yayin da za a gudanar da jarabawar UTME a watan Afrilu. Hukumar ta ƙara da cewa rajistar 'yan ƙasa da na ƙasashen waje za ta fara daga ranar Litinin 26 ga watan Janairun 2026 zuwa Asabar 28 ga watan Fabrairun 2026.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta bayyana cewa wani wato tsarin aikin soja a can jihohin Kogi da Kwara da ya kai ga kuɓutar da mutane akalla 309 da aka yi garkuwa da su. An kuma kama mutane akalla 129 da ake zargi da ayyukan ta'addanci, yayin da aka kashe 55 a yayin wata musayar wuta da jami'an tsaro. Kakakin rundunar Benjamin Hundeyin ya bayyana cewa mutu wato fafatawar ta faru ne yayin da aka yi artabu tsakanin jami'an tsaro da kuma waɗancan 'yan ta'adda. Haka zalika ya tabbatar da cewar an kuɓutar da mutanen ne da aka yi garkuwa da su a ci gaba da ake da ayyukan tabbatar da tsaro a jihohin guda biyu.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma Islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alƙur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka, ka tabbatar wa da Honorable Alhaji Muktar Ishaq Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano, isa izama abun amfana ga jihar Kano, ga ma'abuta wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗan Dago Lokon Gawo.
Baki da yan gari ga mahaɗar ku ta makula gandun daɗi, Yahuza Suya dangin daɗi.
Albishirinku abokan kasuwancinmu gida da waje. A ƙoƙarin Yahuza Suya Spot na ƙara kusanto muku da harkokinsu dab da ku. Yanzu haka mun ƙara buɗe sabon reshe a filin tashi da saukan jiragen sama na Malam Aminu Kano, musamman don matafiya na gida da na ƙasashen waje.
Muna nan da sassan dagwalon kaji, tsire, kundu, hanta, koda. Muna da dambun nama da dambun kaza, sannan ga kili.
Spot ta Kano. Wannan reshe ya fara aiki ka'in da na'in.
Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08036511360 ko kuma 07067148844. Dana shara dagwalon kaji sai Yahuza Suya Nigeria Limited. Sai kun zo.
A sakamakon kudurin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abban Kanawa, wajen ƙara haɓaka harkar ilimi a jihar Kano. A wannan karan gwamnatin Abba ta ƙara yunkurowa don ɗaukar nauyin ɗalibai 'yan asalin jihar Kano har 10,000 domin rubuta jarabawar UTME wadda suka haɗa da Turanci da lissafi. Cewar hukumar ta shirya tantance ɗaliban domin cin wannan tagomashi na mai girma gwamna. Daga ranar Talata 13 zuwa Alhamis 15 ga watan Janairu shekara ta 2026. Ana kira ga ɗaliban da abin ya shafa da su ziyarci cibiyoyin da ke kusa da su. Har ila yau hukumar ta samar da shafin yanar gizo portal domin ɗalibai su samu horo kan jarabawar ta UTME JAMB. Don haka su ziyarci shafin www.practicecbt.kerd.education domin samun horo kyauta. Sanarwa daga daraktan KERD Hajiya Rabi Inuwa Hussein a
Ƙasashen ƙetare, inda shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni da 'yan takarar adawa suka gudanar da gangamin wato ƙarshe na yaƙin neman zaɓe gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar a cikin tsauraran matakan tsaro. Mahukunta dai sun taru sun tura sojoji kenan a sassa daban-daban na ƙasar domin gudanar da zaɓen, matakin da masu suka ke bayyana cewa alama ce ta salon mulkin danniya. Hukumar dai sadarwa ta ƙasar Uganda ta umarci kamfanonin intanet da na sauran wayoyin hannu da su dakatar da ayyuka a bisa zargin hana yada labaran ƙarya da magudin zaɓe da kuma tayar da tarzoma. Museveni, wanda shine shugaban Afirka, wato shugaban wato Afirka na uku mafi daɗewa a mulki, na neman wa'adi na bakwai, yayin da babban abokin hamayyarsa shine mawaƙin da ya koma siyasa, wato wanda aka fi sani da Bobi Wine.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
'Yan kasuwar mai sun ce a yanzu suna siyan fetur kai tsaye daga matatar Dangote da masana'antar petrochemical, suna mai jaddada cewa ba a shigo da fetur daga waje a halin yanzu. Sun ce tsarin samarwa yana tafiya daidai, inda 'yan kasuwa ke samun mai kai tsaye daga matatar. Da yake magana jiya, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar 'yan kasuwar mai masu zaman kansu Ipman, Chinedu Ukadike, ya ce babu ƙarancin fetur kuma farashin sa na saukowa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta naɗa alƙalin wasa ɗan ƙasar Ghana Daniel Nii domin riƙe wasan kusa da na ƙarshe da za busa tsakanin Najeriya da Morocco a gasar AFCON ta 2025 a daren yau ɗin nan Laraba. CAF ta sanar da sunayen jami'an wasan ne a jiya Talata gabanin karawar da za a fafata a filin wasa na Prince Moulay wato Abdallah. Rahotanni sun bayyana cewa dai alkalin wasan ɗan ƙasar Ghana zai samu taimako na wani mai suna Suwela daga Afirka ta Kudu da kuma Soru daga ƙasar Lesotho, yayin da ɗan Mozambique kuma mai suna Arsenio zai kasance alkali mai taimakawa na uku. Ɗan Rwanda Samuel kuwa shine alkalin wasa na huɗu a wannan karawa. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko dai an ji cewa Kwankwaso ya zargi gwamnatin Kano da tilastawa shugabannin ƙananan hukumomi gabanin shirin komawa jam'iyyar APC. Gwamnan Edo ya amince da sakin waɗanda aka kama saboda zanga-zanga a garin Ekpoma. Haka zalika gwamnatin Kebbi ta sake buɗe makarantar Maga bayan watanni 2 da kai harin 'yan bindiga. A ƙetare kuwa, ƙasar Uganda ta kammala gangamin yaƙin neman zaɓe yayin da Museveni ke neman wa'adi na bakwai. Kibiyar ajali mai ratsa rigar ƙarfe, kibiyar ajali mai ratsa rigar ƙarfe, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne ya tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.